Manzo Allah ya ce duk wanda ya haka, to ranar alkiyama sai na cece shi. Yana daga cikin ayyuka masu sauƙi masu kawo lada mai yawa ga musulmi shine tardidul azan ma'al mu'azzin, kwaikwayon kiran sallah lokacin da mai kiran sallah yake kiran sallah. Idan ana kiran sallah, lokacin sallah yayi, ta asuba ko ta azhar ko la'asar ko maghrib ko isha'i, idan ka sautin kiran sallah yana kawowa inda kake, ko kana cikin masallaci ko wajen masallaci, sai ka ji ana kiran sallah kuma kana jin abin da ake cewa. To abin da aka shar'anta ga musulmi shine kwaikwayon mai kiran sallah ɗin. Amma kai in zaka kwaikwaye shi ba da ƙarfi ba kamar shi yadda yake yi, kai zaka kwaikwaye shi ne yadda kai kaɗai zaka iya jin abin da kake cewa. Idan mai kiran sallah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma duk daga inda ko cikin ɗakin ka kake sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. In ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna muhammadar rasulullah, kai ma sai ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Manzo Allah ce duk abin da ya faɗa kai ma ka maimaita. Sai dai in ya zo ya ce hayya ala sala, manzo Allah ce kai sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala sala, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala fala, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala fala, la haula wala quwwata illa billah. To daga nan kuma ya ci gaba, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, sai ka ce la ilaha illallah. Wannan shine kwaikwayon mai kiran sallah. Wannan kaga ibada ce mai sauƙi. Me zai hana ka yin wannan aiki? Yanzu na aka gama kiran sallah, amma kila ba dukanmu ne muka kwaikwaye shi lokacin da yake kiran sallar ba. Amma kana jin kiran sallah, ya kamata a ce kana kwaikwayo, kana bin sa. To wannan aikin na kwaikwayon mai kiran sallah, shi kuma idan mutum ya yi shi, ya haɗa shi da salatin annabi, sannan ya roƙa wa manzon Allah alwasila, manzon Allah ya ce duk wanda ya haka, to ranar alkiyama sai na cece shi. Ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Manzon Allah ya ce idan ka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, ka faɗi irin abin da yake faɗa. In ya ƙare, manzon Allah ce sai kai min salati, sai kai min salati. Sai ya ce duk wanda ya min salati, Allah zai mai 10. Ko a nan bayan kiran sallah kai wa manzon Allah salati, sai Allah ya maka 10. To bayan ka yi mai salati, sai ce summa sallallahu li alwasila, sai ka roƙa min wasila, in ji manzon Allah. Ka ce Allah ka ba manzon Allah alwasila. Shine ka ce Allahumma rabba hazihi da'wati tammat ati Muhammadan alwasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan allazi wa'adtahu. Sai ka tsaya ne, ba a cewa innaka la tukhliful mi'ad, bai inganta ba. Wannan shine roƙawa manzon Allah wasila din. Manzo Allah ce to duk wanda yayi ukun nan, ya bi mai kiran sallah, yayi min salati, sannan yayi wannan addu'a ta roƙawa manzon Allah wasila. To menene wasila din? Sai manzon Allah ya ce wasila din wani matsayi ne wanda Allah ta'ala zai tayar da wani bawa a ranar alkiyama, wanda a wannan matsayin Allah ya tayar da shi sai kowa ya yabe shi, amma ba a faɗi mai matsayin ba. Sai manzo Allah ya ce to ni ina son in hau wannan matsayin. Sai ce to duk wanda ya roƙa min Allah ya ban wannan matsayin, ita ce wasila ɗin. Sai manzo Allah ya ce to ni kuma abin da zan mashi in matsayin ya tabbata gare ni gobe kiyama, halat lahu shafa'ati. Manzo Allah ce ceto na ya halatta gare shi, sai na cece shi ranar alkiyama. Waye bai san ceton manzo Allah? Kowa yana son ya shiga ceton manzo Allah. To ga abin da za ka yi Allah ya isa manzon Allah ya cece ka, amma kuma aiki ne mai sauƙi, bai buƙatar ka kashe ko ƙwandala, bai buƙatar tashi kai wani aiki. Daga zaune inda kake, ko kana da alwala ko ba ka da alwala, za ka yi wannan ibadar kuma manzon Allah ya cece ka ranar alkiyama. Me ke da wahala a ciki? Sallah biyar A rana a ce kowane kiran sallah ka roƙa wa manzon Allah wasila, gobe haka, jibi haka, kullum kana roƙa wa manzon Allah wasila, manzon Allah zai cece ka ranar alkiyama. Amma ka tashi kiyama baka taɓa roƙa wa manzon Allah wannan matsayin ba, ya za a yi manzon Allah ya cece ka? Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi. Ya.